Sunana Halima Hassan Kamba. Uzu billahi min shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Yau Allah ya gwada mini yaye ɗalibai na makarantun ne biyu da suke ƙarƙashin kulawata, da Genius Learning Tree Academy da kuma Pearl Esteem Model Academy Gwadangwaji. Alhaƙiƙa wannan ba yaye na farko ba ne ga kowace makaranta, amma dai mafi tarihi ne saboda shi ne muka samu halartar mai girma matan gwamnan jihar Kebbi, Dr. Nafisa Nasir Idris, ta halarta tare da sauran iyaye masu muhimmanci ƙwarai da gaske. Kira da nake mai iyaye shine su sani ilimi shine gishirin zaman duniya. A ko da yaushe idan mahaifa suka sa kuɗi wurin ilmantar da yaransu, suka sa lokaci, suka sa ƙwazo, suka sa hikima, insha Allahu wannan ilimin ba zai tafi a banza ba, zai yi amfane su da su da yaran duniya da kuma lahira insha Allah. Kuma ilimi kowanne, da na boko da na muhammadiyya, kowanne yana da muhimmanci ga mahaluki kowane iri ya kasance yana da ilimi, saboda shi kanshi ilimi a definition nashi na turanci shine change in behavior. Idan kana da shi akwai canje-canje ƙwarai na rayuwa da halayyar rayuwa waɗanda yake kawo maka. Ina musu godiya ƙwarai da ƙoƙari, akasarinsu iyaye ne kuma baya ga tawagar Her Excellency. Waɗannan iyayen mun zama family da mu da su, saboda sun ba mu kwai 'ya'yansu da tarbiyyar 'ya'yansu da kulawar 'ya'yansu ƙarƙashinmu tun daga sahiya har zuwa ƙarfe 2 idan aka tashi da makaranta. Wannan ba ƙaramin abu ba ne, yarda ce ke kawo ka ba da ɗanka ga wuri ba. So muna musu godiya da suka ba mu wannan amana, kuma muna ƙara kira gare su cewa su yi haƙuri da yanayi, mu haɗa hannu domin mu canza rayuwar 'ya'yansu da ƙarfin ilimi da ƙarfin Allah. Kuma muna godiya gare su da ƙoƙarin da suke wurin biya ma yaransu kuɗin makaranta da kuma kulawa da su a koda yaushe. Ko yaushe wayannan malamai duk abubuwan da suke yi suna yi ne a ƙarƙashin kulawarmu. Ni kasancewa ta malamin makaranta tsawon shekara 35, na san irin ƙoƙarin da malami ka yi, kuma na san irin jajircewar da malamai ka yi domin yara su samu ilimi mai inganci kuma da rayuwa mai tarbiyya. Saƙona zuwa Allah shi ɗaya ka biyan malami, su sani Allah shi ɗaya zai iya biyan su, saboda haka nan Allah shi biya su ya saka musu da alheri kuma ya ba mu hanyar kyautata zamantakewa tsakaninmu da su a koda yaushe. Idan gwamnati za ta shigo cikin lamarin ilimi kamar yadda take ciki, shine a ɗauki ƙwararrun malamai. Ƙwarewa ga malami yana da muhimmanci wurin bayar da ilimi. Akasarin matsalolin da ake samu shine saboda malamai ƙasa da sama, ciki da waje, akwai ɗan rangwame wurin kulawa, musamman tun lokacin da aka bar teachers education, teachers colleges, gaskiya an yi ta samun rauni wurin samun ƙwararrun malamai. Amma alhamdulillahi, with colleges of education da kuma different degrees in education, kuma da irin wanga mataki da gwamnati mai girma gwamna Dr. Nasir Idris Kauran Gwandu ta ɗauka cewa za a ɗauki malamai 2,000 amma sai masu education, wanda shi zai nuna cewa lalle an ɗauki mataki mai kyau na gyara da ƙara inganta lamuran ilimi a jihar Kebbi. Kuma ana na ana interview a kowane educational zone na jihar Kebbi da yake muna da guda shidda, kuma purely masu education ake ba fifiko kan waɗanda ba su da.